Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da wata tsaraba. Wato magani ne na talauci. Duk wanda ya shiga halin ƙaƙanikayi, ƙangin rayuwa, kai ko da rashin lafiya ce, kai wannan sallar nafila ka roƙi Allah buƙatar ka, insha Allahu za ka samu waraka kuma za ka samu biyan buƙata ga kowace irin buƙata insha Allahu. Kafin ne muku bayani yadda ake yin wannan sallar nafila, idan zuwan ku ne na farko wannan channel ɗin namu, ku daure ku danna mana subscribe, haka kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin sabon bayani in mun yi mun ɗora a YouTube, YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo kuma ku danna mana like a wannan bidiyo. Ku yi sharing kamar yadda kuka samu, haka ku tura ma wasu su ma su amfana. Wannan nafila, sallar nafila yadda ake yin ta shine nafila ce ta wato ranar Alhamis. Duk ranar Alhamis ake so mutum ya yi wannan nafila. Wato daga fitowar rana zuwa faɗuwar ta ka samu kai wannan nafila a wannan tsakanin. Amma ka tari lokacin da ake yin nafila, za ka iya yin ta lokacin sallar walaha. Sannan za ka iya yin ta kafin sallar azahar, gab da sallar azahar sai ka yi ta, da ka yi sallar azahar ta riske ka. Sannan za ka iya yin ta bayan sallar azahar, bayan ka yi nafilfilin da ake bayan sallar azahar shi ma ka yi ta in ka so. In ka so kuma gab da sallar asar sai ka yi ta, kana gama su sallar asar ta riske ka ita ma. To ka tari lokaci cikin lokutan nan ka yi wannan nafila, ka riƙa yin ta duk sati, duk ranar Alhamis. Insha Allahu za a fita daga ƙangi da ake ciki. Kakani ka yi dai kam insha Allahu ba za a ƙara shiga ba, za a fita. Yadda ake yin ita wannan nafila, nafila ce raka'a huɗu daidai, raka'a huɗu. Na raka'a farko bayan Fatiha za a karanta Qul huwallahu ahad har zuwa sura ƙafa 11. Raka'a ta biyu bayan Fatiha za a karanta Qul huwallahu ahad, wato bayan Fatiha kenan za a karanta Qul huwallahu ahad ƙafa 21. Raka'a ta uku bayan Fatiha za a karanta Qul huwallahu 31. Raka'a ta huɗu bayan Fatiha za a karanta wato Qul huwallahu 41. Duk raka'a ɗaya sai an yi ƙarin Qul huwa 10. Haka ake ita wannan nafila. Idan mutum ya ƙara wannan nafila kuma raka'a huɗun sallama ɗaya ne. A raka'a ta huɗu ne mutum zai zauna, a raka'a biyu mutum zai zauna ya tahiya. Yawwa, sai ya miƙe ba zai sallama ba. A raka'a ta huɗu sai mutum ya zauna ya tahiya ya sallama. Ya fita daga nafila. Ya sake wata sujada daban bayan an sallame. A cikin wannan sujada za a karanta ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu 101 daidai. Idan ka gama ya Allahu nan 100, shikenan sai ka roƙi Allah, ka faɗa masa dukkanin buƙatar da kake da ita a wannan sujada taka ta ƙarshe da kai. Ka faɗa wa Allah dukkanin buƙatunka, kowace irin buƙata ce faɗa wa Ubangiji. Insha Allah zai biya maka ita, zai cire ka daga ƙangin da kake ciki. Kana gama faɗa wa Ubangiji buƙatar ka sai ka taso. In ka taso sai ka karanta salatin Annabi 51, Qul huwallahu 51. Sannan sai ka yi hailala, sannan ka yi wato istighfari 101. Yawwa, ka yi salatin Annabi 51, sannan Qul huwa 51, sannan hailala da istighfari su kuma 101. Kenan sai ka yi addu'a ka faɗa wa Ubangiji, kenan sai ka miƙe ka gama. Sai wata Alhamis ɗin idan Allah ya kai mu ka sake yin haka. Wata Alhamis, duk Alhamis ka lazamci wannan nafilar insha Allahu ba kai ba ƙaƙani ka yi. Insha Allahu za a fita daga dukkan wata damuwa da ake ciki, za a samu rufin asiri insha Allahu. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. A yi ƙoƙari abubuwan da muke bayarwa a riƙa ƙoƙartawa ana yi, domin mujarrabai ne. Mu mun yi ne mun ga fa'idarsu, mun ba da an yi an ga fa'idarsu. Don haka muke muku bayanin dukkan abin da muka samu wanda yake yi ɗin. Ballantana wannan ayoyin Alƙur'ani nafila za ka gane da Ubangijinka. Ya wannan ba wani maganar ma kokonto aka yi ba, wani ice aka ɗauko aka ce ka yi amfani da shi ba ko wani abun nan. Ganawa za ka yi da Ubangijinka, ka miƙa lamuranka gare shi. A cikin sujada za ka roƙe shi dukkan abin da kake buƙata, inda ya fi ko'ina kusanci da Ubangiji, inda kai tsaye in mutum ya addu'a a cikin sujada Allah zai karɓa. Ba inda mai sallah ya fi kusa da Ubangijinsa kamar cikin sujada. Saboda haka wannan kenan. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan wata matsala wacce ba a ji mun yi bayanin ta ba, Za a iya kira mu a lambar waya 08036472402. Kar ku mance da subscribe. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.